Na san daga Najeriya za su ce ya aka yi aka tara maza bai ma mata ba. To Allah ya muku albarka. Wannan Ƙur'ani tana da miracle. Wato akwai abubuwan ban mamaki a wannan littafi. Akwai wata mata wanda ake kiranta Shuja binti Shaitan. Ta yi da'awa, ta ce ita ma rasulu ne. Zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har an riƙe ta, Nana Aisha ta yi ta roƙa aka yi releasing nata, wato aka sake ta. Amma daga baya bayan manzon Allah ya rasu, in ka ji tsiyan da ta yi ba a magana. To wannan Alƙur'anin, masu gabatarwa ku yi haƙuri ku ɗan bani mintuna ko 15 in ɗan ce wani abu domin zai yi mana amfani ƙwarai. Wannan Alƙur'ani ba ina magana da malamai ba, ba kuma ina magana da ainihin wato waɗanda suke alaramomi ba, sabbi da ke magana wanda suke fara tashin karatu daga baƙi har zuwa wato Fatiha har zuwa Suratul A'la. Wannan da su ne zan musu, wato zan ba da wani formula yadda malamai suka bayar idan mutum yana so ya haddace Alƙur'ani. Akwai wani abun da suka tsara shi, bari in mai da shi a zamanance, amma da Larabci ne, amma bari in mai da shi da Hausa, da Turanci ko da a zamanance in mai da shi. Ƙur'ani nan da kake ganin shi abu ne yana da sauƙi, amma kuma sai ka dage, domin ko ka haddace Alƙur'ani, ku tambayi duk mahaddacin. Ka haddace Alƙur'ani ba ka yin nafilfili, ba ka karanta Alƙur'ani, wallahi zubewa yake. Amma in kana yi kullum kuma Ƙur'ani shi in ka haddace shi ma baka samu sassauci ba, don lokacin ne za ka shige shi, domin in baka shige shi ba to zai subule. To sai suka ce wannan Alƙur'ani akwai yadda aka kasa shi, wato 30 30 30 gida uku. Sai suka mai da shi 30n farko sai suka mai da shi A, 30 na biyu sai suka mai da shi B, 30 na uku sai suka mai da shi C. Sai aka tambaya yaya za a yi a gano wannan formula. Sai suka ce idan kuna so ku duba ƙur'ani da ake bugawa, bugun Madina, su ne masu amfani wato da shafi sumuni, wato shafi shafi, kaman bugun Siriya, kaman bugun wato bugun Toki ma suna ƙoƙari suna yin wannan bugu. Sa'an nan da bugun Egypt ma su ma suna yin wannan bugu na Alƙur'ani mai yin shafi. Idan ka kalli Ƙur'ani, su masu karatu, in ka kalli Ƙur'ani idan mai shafin ne, in babu kwalliya za ka ga layi guda 15, layi guda 15. Amma inda kwalliya to za ka samu layin ɗin, in kwalliyan guda ɗaya ne za ka samu layi guda 13. Idan kwalliyan ya kai biyu, ɗaya a sama ɗaya a ƙasa, in ka samu Suratul Buruji za ka ga ɗaya a ƙasa ɗaya a sama kwalliyan. Wannan irin Ƙur'ani mai shafi, to za ka samu wato layin guda 11 ne. Kai kan cika ku da magana, a cikin Alƙur'ani akwai wannan ƙur'anin da muke ta faɗa, ƙur'an, ƙur'an. Amma in za ka yi amfani da alif da lam, in za ka haɗa, in ka haɗa su duka, wanda aka kira ƙur'an, ƙur'an a cikin surori 114, basmala 113, sura Makiya guda 90, sura Madaniya guda 24. To in za ka yi amfani da wannan Alƙur'ani, in zai za ka duba daga sama har ƙasa, za ka samu an kira ƙur'an ɗin, an kira shi so 64. Amma in za ka haɗa da alif da lam, za ka samu an kira shi so 68. Amma idan kana so ka gani a ƙur'ani, arama, dama na ga kana ta karatu yanzu, ka yi haƙuri. Wannan waje ne na ɗalibai da kuma malamai na. Ba ƙur'ani shi ba yin alfahari. Da ba don babu lokaci ba, da na ba ku waɗansu ƙisosi, wani ku yi dariya, wani kuma ku sha mamaki. Amma babu lokaci, maluma na suna nan. Idan kana so ka duba ƙur'ani yanzu a cikin, in muna so mu cire, ba zai yi mu cire 60 ba, amma arama tun da kana son karatu za mu cire 30. A cikin 60 mu cire 30 ko mu cire 40. Shine wannan, in mun yi sai mu tsaya. Kun ba ni dama in yi, in cire? To a yi ƙuri'a in kun ba ni dama. Ka san mun zauna tun da safe, malam, masu social media da suke sanarwa suka ce Tuntumba. Na ce wane ne? Ina so in haɗa ido biyu da shi.
Ana sanarwa malam, na so ka malam, na so wannan handsome guy malami. Allah ya maka albarka. Allah ya muku albarka. Mata kuma duka Allah ya muku albarka. Idan ka shiga Suratul Baqara, an ambaci Alqur'ani sau ɗaya. Duk wannan wajen izufi 4, kusan izu 5 ne a Bakara, amma duka yawan suru ayoyin nan da yawan ayoyi da dogayen nan, guda ɗaya kawai aka ambaci Alqur'ani a Suratul Baqara. Gaya mini.
بسم الله الرحمن الرحيم.